Ka tambayi dan biɗa sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari biɗa ne. Ba wai istighfari ne biɗa ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne biɗa ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga nan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba. Ka iya karatun Alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun Alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba. Ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai. Kaga ko bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.
Na san kun ji shi da kyau. Eh, kun ji shi da kyau. Jagoran makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce zaka zo ka yi istighfari, a ce istighfari babu kyau, a istighfari na da kyau. A ce salatin Annabi ba kyau, a ya ce salatin Annabi na da kyau. A ce hailala babu kyau, a hailala na da kyau. Ya ce su Wahabiyawa tambayar da suke yi shine ba me kai ba. Sun yadda istighfari na da kyau, sun yadda salatin Annabi na da kyau, sun yadda la ilaha illallah na da kyau, ba me kai ba. Tambayar da suke yi, yaya kai da ka tashi yin istighfarin, yaya kai? In na fahimce shi, yana nufin shin annabi ya ba da wani abu ya ce ga yanda za a yi, don haka yanda Annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ce ga istighfari yanda za ka yi, yanda Annabi ya ce za a yi haka za ka yi. Annabi ya ba da salati ya ce ga yanda za a yi, yanda ya ce a yi haka za ka yi, a faɗansa kamar yanda kuka ji kafin da sadaka. Su ba su da iskali, don haka ba su faɗa da istighfari, ba su faɗa salati Annabi a faɗansa. Amma tambayar sa, yaya aka yi istighfarin, yaya aka yi salatin, yaya aka yi la ilaha illallah? Amsa na farko, don ku gane, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, wallahi tallahi, ba cin mutunci ba, ba zagi ba, na rantsi da Allah ba mai faɗan wannan sai jahili. Bi kulli saraha, ba mai faɗan wannan sai jahili. Mas'al da duk malaman duniya sun saba wa wannan tunanin na Jafaru. Na rantsi da zatin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa, ya ce musu: "Tubu ilallahi, ku dinga yawan tuba zuwa ga Allah." Manzo Allah ya ce: "Fa inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi 70 marra", a wata riwaya 100 marra. Manzo Allah ya ce: "Ni da kaina da baya zunubi ina yin istighfari a rana 70 ko 100." To ka je ka tambaya, duk duniya babu malamin da ya zo, babu, babu. In akwai salafiya ku kawo. Kaga Annabi ya ce a istighfari ai. To yanzu sai na zo na yi istighfari 1000 ko na yi istighfari 100,000 ko na yi miliyan 1, manzo Allah ya ce yayi 70 ko yayi 100. Ba a taba samun malami ɗaya a duniya ya ce kar ka yadda kai istighfari ya shige 70 ko ya shige 100 ba. Ba a taba. Ballantana Jafaru ya wautar da hankalinku, shi kansa ya jahiltantar da kansa, ya mai da ku jahilai, ya zo ya ce maka wai yaya kai mun yadda da istighfari yanda Annabi ya yi 70 100. To duk duniya ba taba samun wanda ya ce idan ka yi wannan istighfari 70 ɗin ko ka yi wannan 100 ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka saba masa ba. Ba taba samu ba. In akwai.